Alhaji Abubakar ya dubi Fatima ya ce, "Me hakan kike furtawa, Fati? Kina cikin hankalinki kuwa?" Fatima ta sa kuka tare da cewa, "Daddy, ni ce na kawo Habib na ce ma ina son shi, kuma akan hakan babu irin ƙalubalen da ban fuskanta ba. Yanzu kuma ga ni gabanka ina mai neman alfarmarka da ka raba aurena da Habib, don Allah ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. In kuma har aka takura min, to tabbas za a rasa ni baki ɗaya." Tana faɗin haka ta miƙe da gudu tana barin falon saboda wani kuka da ya ci ƙarfinta. Shiru kowa ya don ba su da abin da za su iya cewa game da maganar Fatimar. Habib ya share hawayen idanuwansa sannan ya dubi Alhaji Abubakar ya ce, "Abba, na san na yi wa Fatima laifi babba, wanda ni kaina na san ban kyauta ba, amma don Allah kar ku raba ni da Fatima, wallahi ina ƙaunarta sosai." Sai a lokacin Haidar ya yi magana da cewa, "Habib, ina so ka sani ka sa a ranka komai da yake faruwa da ɗan adam ƙaddararsa ce. In har Fatima na da rabon sake rayuwa da kai, to za ta dawo gare ka. Idan kuma ƙarshen zamanku ya zo, duk son da kake mata da kuma son ta koma hakan ba zai yiwu ba." Kowa ya yarda da shawarar da Haidar ya ba wa Habib ɗin, suka musu fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi. Ko da Habib suka fito harabar gidan, shi da Yaya Haidar da kuma Yaya Samad suka jero suka fara masa magana. Haidar ya ce, "Ina so ka sani wannan abin da muka kama ka kuna yi da waccan matar, mun yi maka alƙawari ba wanda zai sani har abada. Kuma daga yau mun ɗauke ka ɗan uwanmu, duk abin da kake buƙata ka yi mana magana." Habib hawayen idanuwansa ya share sannan ya ce, "Na gode da rufa min asirin da kuka yi, kuma insha Allah ba zan ƙara aikata wani abu makamancin wannan ba. Sannan ina so ku taya ni shawo kan Maiti, don ina son ta da yawa, kuma ita ce nake ganin ta a gurbi uku a wajena, ita ce mahaifiya da kuma mahaifi, sai kuma matsayinta na matata. Fatima mace ce mai nagarta wacce kowanne namiji zai yi kwaɗayin kasancewa da ita har ƙarshen rayuwarsa. Don haka ku taimaka min a matsayinku na 'yan uwana." Haidar ya dafa kafaɗarsa sannan ya ce, "Kar ka damu, za mu yi bakin ƙoƙarinmu, amma ya kamata ka san yadda za ka rabu da hajiyar can ko kuma ka dawo family house da zama gudun wata matsala." Murmushi Habib ya sannan ya ce, "Ba sai na dawo family house da zama ba, zan ci gaba da zama a tare da Hajiya Jamila, domin da ita na buɗe ido a duniya. Ban san waye ni ba haka ta raine ni har na girma. Ta sha ɗawainiya ta saka ni a makaranta har na kawo wannan matakin. Duk da halinta ya kasance mara kyau, amma ina ganin ta har yanzu a matsayin mahaifiya. Kuma ku daina tunanin komai, insha Allah na tuba. Dama ni ma ba a son raina nake aikata hakan ba, kuma ita ma zan sa ta yi tuba wanda Allah ke so." Nan suka gamsu da maganar Habib suka masa sallama sannan suka fice daga gidan.
Habib shi da Hajiya Jamila su ma suna ƙoƙarin barin gidan Alhaji Haladu ya ƙaraso wajensu. Kallon Habib ya sannan ya ce, "Ina son mu yi magana, ka bari zuwa gobe sai ka koma gida." Habib ba tare da ya dubi inda Alhaji Haladu yake ba ya ce, "Ba zan iya kwana ba. Duk maganar da kake so ka faɗa, ka faɗa a nan, don ban da kamar Hajiya Jamila duk duniya. Komai za ka iya faɗa min a gabanta.
Don ita ɗin mahaifiya ce a gare ni." Hajiya Jamila da sauri ta dubi Habib, idanuwanta suka ciko da hawaye. Sai a yau ta ji tana jin kunyar yadda ta dinga mu'amalar banza da Habib, wanda ta rene sa tun yana tsumma. Wata ƙaunarsa ce ta kuma kama ta, ta sa kuka tana faɗin, "Don Allah Habib ka yafe min, na yi nadama, kuma insha Allah ba zan ƙara ba." Habib ya yi murmushi ya ce, "Mommy, ki share hawayenki, duk duniya babu wanda baya kuskure." Alhaji Haladu bai san me suke nufi ba, amma sai da suka burge sa tare da ba su tausayi. Habib suka shige suka tafi ba tare da sun sake bin ta kan Alhaji Haladu ba. Babu irin tambayar da Gireni ba ta yi wa Fatima ba akan dalilinta na son a raba aurenta da Habib, amma ta ce ba komai. Haka suka gaji suka ƙyale ta, don in aka matsa mata sai ta sa kuka. Bayan kwana 2, Hajiya Jamila tuni ta tuba ta duƙufa istighfari tare da daina mu'amala da duk wata ƙawar banza. Habib ma sosai ya nutsu, ko ofis ya je magana ba ta damunsa. Burinsa yanzu bai wuce Fatima ta dawo gare sa ba. Alhaji Haladu kusan kullum yana hanyar gidan Hajiya Jamila, sai hidima yake da su, duk da Habib har yanzu ya ƙi sakin jiki da shi. Har wani kango ya siya a jikin gidan nasu ya sa a haɗe musu da nasu, tare da gyara gidan ya mai da shi na 'yan gayu sosai. Wasa-wasa sai gashi ana neman shafa wata 2.
Amma fir Fatima ta ƙi yadda ma ta haɗu da Habib, bare maganar komawa. Tuni ta ci gaba da karatu abinta, don dama tana da ƙoƙari sosai, shi ya sa kowacce lecture aka yi take ganewa. A lokacin Alhaji Abubakar ya sako ta gaba da faɗa akan lallai sai ta koma gidan mijinta, don ya ga abin nata yana neman zama rashin hankali. Ga shi kuma Alhaji Haladu ya fara jin haushinsa, gani yake kamar su suka hana Fatima komawa gidan ɗan nasa, don yanzu duk cikin families suna sane da irin son da Alhaji Haladu ke yi wa ɗan nasa, wanda ya kasance shi kaɗai ne namiji a cikin 'ya'yan nasa. Tun Momi Maryam na fushi tare da ƙananan maganganu har ta haƙura ta yi shiru, don gani ta Alhaji Haladu zai iya sakinta a kan wannan ɗan shegen nasa. Ranar wata Lahadi, Habib ya zo gidan su Fatima, har ciki ya shiga, suka gaisa da kowa da kowa, duk da har yanzu ya kasa sakin jiki da su, amma yana zuwa duk lokaci-lokaci gaida Alhaji Abubakar. Momi Fatima ta sa Rauda ta raka ta har ɗakin Fatima, lokacin tana kwance tana chat da ƙawayenta kawai ta ji an turo mata ƙofar ɗakin. Ɗagowa ta yi, ai kuwa ta yi ido biyu da Habib, shi ma ita yake kallo. Cikin mintuna ƙalilan ta ga ramar da ya yi, tamkar mai cuta. A hankali ta kawar da kanta tana duban wani wajen daban. Ƙarasowa ya samu waje ya zauna, yana duban ta kafin ya fara magana. Fatima, don Allah ki tausaya min ki dawo gare ni, ko na samu sukuni. Fatima, kin fi kowa sanin ke ce duk wani farin ciki na, amma lokaci ɗaya kina neman rushe min duk wani tanadi na. Durƙusawa ya da gwiwoyinsa ya ce, "Wallahi duk wani abu da kika san ina yi da Hajiya, wallahi na daina, na yi nadama sannan na tuba, kuma ita ma ta tuba. Yanzu haka ma ta ce in na zo in roƙa mata gafararki, don ita kunyar haɗa idanuwa take da ke ma." Sosai Fatima jikinta ya yi sanyi, amma ya za ta yi da soyayyar Yaya Samat yanzu? A da ba ta da wanda take so sama da Habib, amma a yanzu tuni zuciyarta ta sama wa Yaya Samat babban waje, wanda a yanzu ba ta jin akwai abin da zai cire su a cikin zuciyarta. Habib ganin Fatima ta yi shiru kuma ta juyar da kanta gefe ɗaya ya sa shi miƙewa tare da ce mata, "Fatima, ba zan takura ki akan komawa gidana dole ba, amma ina so in shaida miki, har na koma ga Allah bakina ba zai furta miki kalmar da kike jira ba." Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin baki ɗaya. Fatima kuka ta shiga yi, ya za ta yi da soyayyar Yaya Samat da ta kama ta lokaci ɗaya? Mai yasa Habib ba zai fahimci yanzu babu son sa a cikin zuciyarsa ba? A hankali ta yi ta kuka har barci ya gaba da ita, mai cike da tarin mafarkan Yaya Samat. Bayan kwana 2, Yaya Haidar ya samu Fatima a ɗaki ya ce mata, "My blood sis, ya kamata a ce yanzu kin tausaya wa Habib kin koma gidansa, duba da yadda ya yi nadama kuma ya kasance jininmu, kuma abin a tausaya mawa. Tabbas kika ci gaba da nuna masa wannan halin zai ga kamar dan kin ga ba ta hanyar aure aka samar da shi ba. Sannan wannan shiru ɗin da Daddy ya yi miki, kin san in ya waiwayo ta kanki ba za ki ji daɗi ba, kuma za su sa ki a gaba har sai kin sanar da su abin da ya sa ba kya son komawa gidan Habib. Sannan kar ki manta, mun yi alƙawari ba za mu sanar da kowa abin da ya aikata ba, tunda shi ma ya tuba, sannan ya yi nadama." Fatima hawayen idanuwanta ta share sannan ta ce, "Yaya Haidar, wallahi a yanzu babu son Habib a cikin zuciyata, amma zan yi duk abin da kake so ko da hakan ba zai kasance min alkhairi ba." Haidar ya ce, "Insha Allah zai zamar miki alkhairi, ki yi haƙuri ƙanwata." Haka Haidar ya ci gaba da lallaɓa Fatima tare da yi mata tarin nasihohi, har ta amince za ta koma gidan Habib nan da kwana 2. Habib tun sanda ya zo gidan su Fatima ya koma yake kwance ba shi da lafiya, amma fir ya hana a kai su asibiti. Duk yadda Alhaji Haladu ya so ya lallaɓa shi amma ya ƙi. Sai likita aka ɗauko masa ya duba sa. A nan ya shaida musu ya kamu da ciwon zuciya, dole a rage saka shi a damuwa. Sosai Hajiya Jamila da Alhaji Haladu suka razana da jin wannan maganar ta dakta. Kwana 2 da yin hakan Yaya Haidar ya ɗauko Fatima ta yi sallama da 'yan gidan ya maido ta gidan mijinta. Ko da ta dawo gidan sosai ta yi mamakin yadda aka gyara gidan tare da tsara shi ya koma mai kyau sosai. Har ciki Haidar ya shiga don ya samu labarin Habib baya jin daɗi. A ɗakin Fatima suka same su a kwance, duk ya rame.
Alhaji Haladu yana kusa da shi yana ba sa ruwan tea. Sallama suka yi sannan suka gaisa da Alhaji Haladu. Haidar ya miƙa wa Habib hannu suka gaisa. Ya tambaye sa ya jiki, ya amsa da sauƙi, tare da duban Fatima. Ita ma shi take kallo tana mamakin yadda ya koma. A hankali ta furta, "Yaya Habib, ya jikin naka?" Habib ya yi murmushi sannan ya ce, "Maisi, da sauƙi. Ya kika baro su Momi da Granny?" "Lafiya lau, suna gaida ka." Alhaji Haladu sosai ya ji farin ciki ganin yadda Habib yake murmushi. Kana ganin sa ka san yana cikin farin ciki da ganin matarsa. Nan ta shigar da kayanta cikin ɗaki ta bar su suna fira. Bayan komawar Fatima da sati 2, tamkar ba su taɓa samun matsala ba. Hajiya Jamila ma ta roƙi Fatima yafiya. Suka dawo normal tamkar babu abin da ya kuma faruwa. Habib ya ɗan samu sauƙi ganin Fatima ta dawo gare sa, don har yana ɗan fitowa waje shan iska. An saka ranar Yaya Haidar da Minal ƙanwar Samad, sai kuma aka saka ranar Kamal da Khadija ƙanwar.